Bari nuna muku wata hanya da za ku hana saƙon WhatsApp ya shigo muku ko da kuwa datar wayar ku a buɗe take. Wannan hanya za ta taimaka muku sosai, musamman idan kuka buɗe datar wayar ku ko ba kwa so saƙo na WhatsApp ya dinga shigo muku. Idan kuka amfani da wannan setting ɗin, to ko da kuwa kuna online, waɗanda kuke chatting da su ko kuma waɗanda kuke WhatsApp da su ba za su gane kuna online ba muddin kuka yi wannan setting, domin za su ganka kamar baka online tun daga lokacin da ka saita wannan abin. WhatsApp ɗin zai nuna tun daga wannan lokacin baka yi online ba, kai kuma kana online. Za ka iya wanda kake so ka yi wa message, sannan za ka iya karanta saƙuna, haka za ka iya tura da sauransu, amma ko mutane ba su gane kana online ko baka online ba muddin kai wannan setting ɗin. Kuma ko da ka buɗe data to wayarka, ka buɗe data wayarka, to saƙo ba zai shigo maka na WhatsApp ba, amma kuma kana online. Saboda haka wannan setting yana da matuƙar muhimmanci, musamman kana da wani uzurin ko kuma kana da wani abun wanda kake so ka yi, amma ko baka so a gane cewa eh kana online, saboda akwai saƙo na WhatsApp idan ka tura shi, ko da mutum ya rufe online ɗinsa, amma akwai wannan gudun da zai nuna, wanda zai nuna alamar mutum eh ya ga wannan saƙon, sai dai kuma ko bai ma reply ba ko bai buɗa ba. To idan kai wannan setting ɗin, babu ruwanka da wannan, domin kuwa in dai har ka saita, to ba za a gane kana online ko baka online ba, sai dai kai da kanka idan ka je ka buɗe. Saboda haka ga yanda za ku yi. Da farko ku shiga cikin WhatsApp ɗinku. Bayan ya buɗe, ku shiga wannan 3 dot ɗin, wannan ɗigo guda uku. Daga nan sai ku shiga inda settings. Yanzu kuma sai ku shiga inda aka rubuta storage and data, sai ku shiga proxy. Daga nan za ku ga proxy ɗinku a rufe, sai ku buɗe shi. Za ku gan shi a kashe kamar haka, sai ku buɗe shi. Bayan kun buɗe, sai ku zo wannan wurin, sai ku danna. To a nan sai ku shigar da wannan lambobin, ga su nan lambobin a saman screen, sai ku shigar. Daga nan sai ku danna wannan alamar ta good ɗin. Shikenan, ka riga da ka saita. Yanzu idan kai haka, duk wanda yake online ko kuma idan kana online, ko da an buɗe datar wayarka, to ba za a ganka a online ba. Haka zalika saƙon WhatsApp ba zai shigo ma ba. Daga lokacin da ka saita wannan, dukkanin wani wanda yake WhatsApp ba zai ganka kana online ba, zai ga kamar ka sako tun daga wancan lokacin, ko da kuwa kai kana online. Idan kuma kana so ka rufe, za ka shigo wajen ne, sai ka kashe wannan abin. Shikenan, za ka ga daga nan ya sama disconnected. To da kenan ka yi back. Yanzu kuma kenan WhatsApp ɗinka ya dawo normal, kowa zai iya ganin ka online. Sannan kuma ko da an turo maka saƙo, saƙon zai shigo, wato zai shigo kuma za su ga saƙon eh ya shigo, kai ma kuma za ka ga faɗuwar ko kuma shigowar saƙon. Amma idan har ka saita ka rufe, to babu wanda zai ga wannan saƙon, wato in an turo ma saƙon nan ba zai ma shigo ba har sai lokacin da ka buɗe, sannan saƙon zai shigo. Kaga kenan idan kana da wani uzurin ko kana da wani abun ba ka so a turo maka saƙo, wanda kuma wani zai iya turo ma saƙo kuma yana so ya ga ka karanta a lokacin, ka ba shi amsa, kai kuma a lokacin baka da dama, sai kamar ko kamar rashin mutunci ko wani abun dai. To idan kai wannan setting ɗin, saƙon ma ba zai ma shigo, ballantana ya san eh saƙon ɗin ya shigo. To wannan shine.